Allah ya hore masa ya iya English ko ya iya mathematics ko ya iya geography, ya iya social studies, ya iya waye, ana so wannan ya ta ci wannan jarafin wannan course din. Sai aka ce za a zo a saka shi ya koyar da ita kan wannan, zai iya riƙe amana, a aurar mata da shi akan wannan, in an yi aure yayi. Saboda haka in za a samu ya zama na sadaki ba lallai sai an yi shi da kuɗi ba, waɗansu kafofi za su iya taimakawa wajen samun reduction na ainihin wahalhalu na ainihin wato zarafin ma'aurata.
Kana ganin hakan zai rage yawaitar 'yan mata da samarin da suke ta yawo haka ba?
Wannan haka nake da kyakkyawan tsammanin haka, dan in Allah ya sanya za a aiki da wannan faɗakarwa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikace ya yi ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Garba Ibrahim. Kuma ina daga cikin ina da mai sana'a ne ta architecture, saboda haka architect Garba Ibrahim nake. Kuma gashi muna ɗan yin karatu haka nan da yanzu tafsiri muka yi.
Karamakallahu. To, akwai sako da ka gabatar a cikin wannan tafsiri dangane da abin da ya shafi shawara da ka bayar akan batu na sadaki.
Sadaki, eh.
Shin me wannan sako ya kunsa?
Saƙon abin da yake kunshe da shi shine cewar kamar yadda muka karata a cikin Alƙur'ani a yanzu, mun samu Annabi Musa matar da zai aura a lokacin sai zamana shi babanta ya ce da shi ya aminta ya zo Annabi Musa ya yi masa wato hijira, abin nan ya sunansa, Aiki na tsawon shekara 8.
Aiki.
Ya ce da shi amma idan zan samu ka kai min shekaru 10 shi na fi so. Ma'ana aikin da zai masa shine akwai rijiya da suke zuwa suke shayar da dabbobi. To yanzu yana so in Allah ya kai ma Annabi Musa ya dinga zuwa yana kai masa dabbobinsa wannan gurin rijiya, ana ɗebar musu ruwa ana ba su suna sha tsawon shekaru 8. Ya ce masa kuma yaro in ka yi ƙoƙari ma ka ƙara samun zuwa shekara 10 haka na fi so, amma ba so nake yi in ƙuntata maka ba. To shikenan malamai suna bayani, Abdullahi dan Abbas a ƙarƙashin wannan aya sai yake cewa ai ma Annabi Musa ci mafi cikar yayi shekara 10. To shine sai nake cewa to kaga kenan ashe kamar yadda hatta a cikin mazhabinmu a yanzu da kuma yadda shari'ar addinin musulunci ta yanzu take, abin da take bayani akai shine kenan idan aka samu rayuwar yau zai zama na mutane za su iya amincewa da cewa a dinga yin sadaki da wani abu wanda ike ba kuɗi ba, to za a samu raguwar wato ya sunansu masu neman aure da yawa a cikin society da izinin Allah. Domin yanzu wannan mukan ce sai mu ji ana cewa ya biya kuɗin sadaki, an biya sadaki naira 20,000 lakada. Shine muka ce ba lakada ake cewa ba, ana nufin naƙadan daga kalmar nuqud ne. Wato kalmar na larabci ce, a wurin larabci nuqud su ne kuɗi.
Kalmar larabci ce kenan.
To ya biya kuɗi 20,000. To zai iya yiwuwa a yi sadaki ba lallai sai da kuɗi ba, za a iya yin sa da services. Shine har muka kawo kissar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata mata da ta taba zuwa ta ce ta ji Allah ta'ala ya ce wamra'atan mu'minatan, da kuma muminar mace, in wahabat nafsa halin nabi, in ta ba da kanta ga annabi, in arada nabi sallallahu alaihi wasallama, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana santa da aure, sai Allah ya tsayar da magana a nan sai ya ce khalisatan laka. Ma'ana in manzo Allah yana son wannan mata da aure, to ya bata daki a cikin gidansa. Allah ya daura musu aure, shikenan an gama. To idan to da manzo Allah bai nuna alamar auren da ita ba, ta yi saura dai tsaye.
Yanzu hakan na
Wani bawan Allah cikin sahabbai sai ya daga hannu ya ce ya Rasulullah, idan fa baka da buƙata ta ni ina da buƙata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to kawo abin da za a daura maka aure da ita. Ya ce ya Rasulullah ba ni da komai sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka je ka ɗan yi fafutuka, ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka kawo a ɗaura maka aure da ita. Ita ta ɗauki wannan zoben na maƙera baƙi ta saka shi a hannunta ko ta riƙe shi ta ce shine matsayin sadakinta. Ya fita ya je ya buga bugar sa idan ya ce duniya nan ba shi da komai banda mayafin nan na jikinsa. Sai amma ya tsaya yake cewa baka da komai, sai yake cewa yayi amma fa kuma shi ya iya karatun Qur'ani. Manzo Allah ya ce da me da me kai iya karata? Ya ce ya iya karatun sura kaza da kaza da kaza da suratul baqara. Sai manzo Allah ya ce har suratul baqara ma duk ka iya? Ya ce ƙwarai kuwa. Manzo Allah ya ce da shi to ka je ka ilmantar da ita abin da ka sani na alqur'ani shine sadakin ta. Sai manzo Allah ya daura masa aure akan wannan. Bisa wannan ne nake cewa da a ce saƙonmu yana da dogon zango, Inda yadda manya na gari za su iya ji su inganta wannan, sai ya zama da za a iya samun sa ya zama masu services irin wannan. Allah ya hore masa ya iya English ko ya iya mathematics ko ya iya geography, ya iya social studies, ya iya waye. Ana so wannan ya ta ci wannan jarafin, wannan course din. Sai aka ce za a zo a saka shi ya koyar da ita kan wannan, zai iya riƙe amana. A aurar mata da shi akan wannan, in an yi aure yayi, kamar yadda malamai suke faɗa cewa yau in jakuna ne da shi, shi yana da jakuna, jakunan ana sa suna ɗebo mata ƙasa, ita kuma tana da filin da za a gina mata, tana shirin za ta gini, ko ya dinga zuwa kogi yana ɗebo mata yashi. An zo an yi ƙiyasi, mangala 500 ce za ta gina mata gida. Ya ta zuwa da jakunansa yana ta ɗebowa yashi, yana ran da ya gama tara mata yashi, shikenan ya biya sadaki, shikenan magana ta ƙare. Idan da tifa za a dinga ɗebowa, an ce sai an ɗebo tifa 40, ya ta zuwa yana ɗebo tifar yashi yana kawowa, ran da ya gama haɗa mata sun isa sadaki ko ba su isa ba? Shikenan. Wannan irin services, saboda haka in za a samu ya zama na sadaki ba lallai sai an yi shi da kuɗi ba, waɗansu kafofi za su iya taimakawa wajen samun reduction na ainihin wahalhalu na ainihin wato zarafin ma'aurata.
Kana ganin hakan zai rage yawaitar 'yan mata da samarin da suke ta yawo haka ba?
Wannan haka nake da kyakkyawan tsammanin haka, dan in Allah ya sanya za a aiki da wannan faɗakarwa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikace ya yi ta. Kenan kaga ba lallai sai an tara kuɗi ba, kenan za a iya yi da wani services. Idan za a samu fahimtar juna tsakanin iyaye da wanda za su aurar masa, wallahi ba abin da zai hana a yi wannan aure yayi.
Kar su ce ka mai da su masu arha a karan kallawa.
Ai ba su yi arha ba. A je a gwada lissafin a gani, yanzu wanda zai aura za ka koyar da ita ta iya English har ta zo ta zauna ta rubuta WAEC da NECO da kanta, ba a rubuta mata a allo ba fa.
Ta kwafa.
Wai ta kwafa. Yanzu ai wani abu suke wa bi kwafai na bihi na jaha. Wai da shi kawai eh yanzu da haka ake yi. Wai man an zo za a rubuta mata mathematics ne, English ne, wane ne, wai sai dai wai a samu malami ya zo ya rubuta mata ansa, wai wadda ta iya kwafa wai ya zo ya tace ta ci jarabawa. Wata wacce ita take abin nan, ita rubutawar ba za ta iya yi ba wallahi a wannan zamanin na yau. To kai a ce za ka ilmantar da ita yadda da kanta za ta yi, kuma in Allah yadda ta yi fasa, da Allah ba ta sadaki ba, ya isa kuɗin sadaki. In kyalewa aka yi, nawa za a biya kafin a yi wannan irin aiki?
To muna godiya akan
Ba ga mina insha Allah, barakallahu fi.